Davido ya sadaukar da kuɗaɗen da ya samu ga gidajen marayun da ke Najeriya. Fitaccen mawaƙin turancin nan ɗan kudancin Najeriya, David Adedeji Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya sadaukar da kafatanin kuɗaɗen da ya samu na gudunmawar da 'yan uwa da abokan arziki suka tara masa har kimanin naira miliyan 200 ga gidajen marayu da ke faɗin tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Shi dai mawaƙi Davido tun da farko ya nemi 'yan uwa da abokan arziki da su tura masa kuɗi kimanin naira miliyan 1 a wani ɓangare na taya shi murnar zagayowar ranar haifuwarsa, wato birthday, wanda aka yi a cikin wannan makon cikin wannan wata na Nuwambar 2021, kamar da yadda ya ba da sanarwar da bakin shi kamar haka.
We rise by lifting others, abi. Me, I don dey rise with lifting others for the past 100 years.
I be dog. I be dog.
So I wan know who my friends be. All of my friends, 1 1 million naira.
They do it.
1 1 million naira. And If you want count, they say we be 30 BG.
They do it.
I'm doing my own.
1 1 million naira.
I'm doing my own.
If you no send your own, you out of here, man.
I'm sending my own.
To bayan wallafa wannan bidiyon da mawaƙin ya yi a shafinsa na sada zumuntar zamani ne, ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa da abokan arziki kuwa suka yi wa asusun ajiyar shi na bankin rubdugu da tura kuɗaɗen kamar yadda ya nema. Kuma babu wanda ke tura ƙasa da abin da Davido ɗin ya buƙata. Wanda kuma a ƙasa da awanni 6 sanarwar tasa sai ga mawaƙin ya fito da alƙalaman adadin kuɗin da aka tura cikin asusun nashi wanda ya kai kimanin naira miliyan 160 da wani abu, duk da ba a kai ga ƙarshe ba a lokacin. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, labarin Davido ɗin ya karaɗe kafatanin kafafen watsa labarai na ciki da wajen Najeriya da shafukan sada zumuntar yanar gizo, wanda wannan ɗin ne ma ya zaburar da wasu 'yan fim da mawaƙa na kudanci da arewacin Najeriya su ma suka saki lambobin asusun ajiyarsu na banki a shafukansu da zummar jarraba tasu sa'ar da gwada tasirin ɗaukaka da karɓuwar da suka yi a wajen masoyansu. Sai dai kamar yadda azancin man ɗan Hausa ke cewa inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani in yayi duka zai sha. To kusan abin da ya biyo baya kenan, duk da dai ba dukan aka sha ba. Domin kuwa duk da ihu da magiyar da 'yan fim da mawaƙan kudu da na arewa suka yi ta yi, babu wanda ya kama ko da farcen kafar Davido ɗin idan aka kwatanta abin da ya samu da wanda aka ɗan tura musu. Ciki kuwa har da manyan mawaƙa da ake ganin karansu ya kai tsaiko a fagen fim da waƙar. Wanda faruwar hakan kuma ba zai rasa nasaba da kasancewar tabbatacciyar ka'idar nan ta duk wanda ya zama shine na fara akan wani lamari, to muddin zaka kwaikwaye shi dole sai dai ka zama na biyun shi, amma babu ta yadda zaka dawo farko tunda shine farau ɗin. To bayan 'yan kwanaki da wannan lamari, mawaƙi Davido ɗin ya fitar da alƙaluma na ƙarshe na yawan adadin kuɗaɗen da ya samu ɗin har kimanin naira miliyan 200, wanda kuma kamar yadda ya bayyana a wata takardar sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Instagram, zai ƙara naira miliyan 50 a kan miliyan 200, wanda zai sadaukar da su ga ɗaukacin gidajen marayu da ke faɗin tarayyar Najeriya. Wanda kuma dama mutane da yawa sun bayar da makamantan waɗannan shawarwarin abin da ya kamata a yi da irin waɗannan mazajen zambar kuɗaɗe da ya tara. Ga dai abin da takardar sanarwar da mawaƙin ya sake cikin harshen Turanci ta ƙunsa, wanda tashar Nagudu TV ta fassara muku ita zuwa harshen Hausa don dai fahimtar ku. Sadaukarwar Naira miliyan 250 ga gidajen marayu a faɗin tarayyar Najeriya. Ina miƙa saƙon godiya ta ga abokaina, abokan aiki, masoyana da sauran jama'a bisa yadda suka nuna soyayya 'yan kwanakin nan. A salon wasan da na saba, na nemi a kwanakin baya cewa abokaina da abokan aikina su aiko da kuɗi don murnar zagayowar ranar haihuwata. An kuma samu sakamakon da ya zarce tsammani na a yayin da na samu kusan naira miliyan 200 cikin ƙasa da kwanaki 2. Ina matuƙar godiya ga duk wanda ya ba da gudunmawar waɗannan maƙudan kuɗaɗe masu ciwo, kuma ina matuƙar godiya da wannan karamci da kuka nuna. A koyaushe ina sha'awar bayarwa da taimakon mutane, bisa ga haka ina mai farin cikin sanar da cewa dukkan waɗannan kuɗaɗen da aka samu da suka kai jimillar miliyan 200 za a bayar da su ga gidajen marayu da ke faɗin Najeriya da kuma gidauniyar Faroch. Bugu da ƙari, zan bayar da gudunmawa daga aljihuna na naira miliyan 50 wanda zai kawo adadin kuɗin zuwa naira miliyan 250 kenan. Sannan domin sanya ido kan yadda rabon kuɗaɗen zai kasance ga maciya gajiyar su, na kafa kwamitin mutum biyar don aikin rabon. Mambobin kwamitin kuwa sun haɗa da Mrs. Titi Adebayo a matsayin shugabar kwamitin, Farfesa Jonathan Nwosu, sakataren kwamitin, Farfesa Yohana Joel Asabe na ƙungiyar Northern Nigerian Seventh Day Adventist Union, sannan Pastor Dr. Oyalabu na gidauniyar Springtime Development Foundation SDF, sai kuma Farfesa Uloma Onuaho. Kwamitin zai tattara jerin sunayen gidajen marayu na faɗin tarayyar Najeriya, za su tantance adadin yaran kowane gidan marayu da bukatunsu, sannan su yi aikin raba kuɗaɗen yadda ya kamata. Kwamitin zai kuma tantance wani kason kuɗin da za a baiwa gidauniyar Faroch. Domin tabbatar da gaskiya, kwamitin zai bayyana sunayen gidajen marayun da za su amfana da kason da kowa zai samu.
Hakanan za a miƙa jerin sunayen duk waɗanda suka ci gajiyar da kuma tantance bayanan asusunsu zuwa bankin Wema, sannan za a umarce su da su yi amfani da asusun kowanne mai cin gajiyar. Burina shine in ci gaba da yin wannan tallafin duk shekara a lokacin murnar zagayowar ranar haihuwata, in kuma sadaukar da duk abin da aka samu ga mabukata. Ina fata abokaina, masoyana, abokan aikina a masana'antarmu da sauran jama'a za su ci gaba da bani goyon baya yayin da nake gudanar da wannan lamari. Har wa yau dai ina miƙa godiyata ga abokaina, abokan aiki, masoya da duk wanda suka sanya hannu wajen tabbatuwar wannan lamari. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna tashi ne a kullum ta hanyar ɗaga wasu. Davido. To bayan wallafa wannan takarda, mawaƙi Davido ɗin kuma dai ya sake yin wani bidiyo na musamman inda a ciki ya ƙara faɗaɗa bayani game da abin da ya sanya shi neman a tura masa kuɗi tare da kuma yadda ya ji a kan karar da aka nuna masa na yadda aka dinga tururuwa da rige-rigen turawa ɗin. Ga dai abin da mawaƙi Davido ɗin yake cewa, wanda sai dai ku yi mana afuwar rashin tarjamar kalmomi da fassaro su zuwa harshen Hausan, wanda hakan ya faru ne a dalilin kuracewar lokaci, wanda babu kuma yadda muka iya illa dole ta sa muka miƙo muku saƙon nashi a cikin harshen Ingilishin da ya sake shi cikinsa. Kuma duk waɗanda bayanin nashi ya yi wa nauyin fahimta, do Allah su yi haƙuri su nemi tafinta a yi musu fasara. Na bar ku lafiya.
Hello, everybody. Davido here. First of all, I'd like to say a big thank you. This wasn't anything that I planned. I was literally on, I'm in Dubai, by the way. I was literally on my balcony in the hotel, and as a joke, I had posted my account number saying my friends. It was actually a thing. We actually wanted to do close friends, like behind the public, like not making it public. But I just ended up posting it's online, and the love that people have shown me is just really unbelievable. I used to question myself, like, is being a good person even worth it? You know what I'm saying? Because I remember many times people say, David, you're too nice. David, you're too free. You're too accessible. You're too this, you're too that. And it got to a point where I'm even thinking to myself that, is this thing affecting me or something like that? But these past few days have shown me that no be by mouth. I appreciate it. A lot of people have called me, saying, it's your money, it's your money, keep it. Don't listen to what people are saying, blase, blase. Not to be cocky, but apart from the fact that I don't really, the money is it's a lot. You know what I'm saying? I won't say I don't need it, but I think there are more people that need it more than me. It's crazy. Like, people were selling 5,000. It wasn't even about the million nairas that I was posting. People were selling 5,000, 2,000, 3,000, 500 naira, 100 naira. This might be their last bar. This might be like the last money they have. But I'm sure just the love for me and what I stand for and what I've done, I think it showed. It showed. Right now we're at 201 million. So I've decided to donate all the money out in Nigeria. And apart from the 200 million, I'm going to add 50 million of my own money. So that is 251 million that I'm going to be disbursing. So that's 50 million from me for thank you for me. And then 250 million that you guys donated. So 200 million, sorry, that you guys donated. Again, I really appreciate. So we're going to have a disbursement committee of 5 people, which I do know very well and I've done very well for the community. And these 5 people, it's called the disbursement committee, and they will be the people that would receive the money and share it around motherless babies' homes and also foundations around the whole country. I really want every part of the country to feel this. The disbursement committee, first we have the chairman of the committee, Mrs. Titi Adebayo, amazing woman. She's done so much for the community. So I really won't think of anybody else to head this.
Professor Jonathan Nwosu, he's going to be the secretary of the committee. Professor Johanna Asabi, also Pastor Dr. Ayalabu, and also Professor Uloma Onuoha. So these five people are going to be involved in receiving the funds for the committee. And then the money is going to be shared to motherless babies homes around Nigeria and to foundations also around Nigeria. We have a foundation already called Parochi Foundation that has been going on for years now. One of my close friends passed away years back. So his mom started a foundation, really for the youth to encourage them, get them off the streets, get them off drugs, and so on and so forth. So I've mentioned people in the committee already, and it's just amazing to see, really. It's just really amazing to see that I did this in just a couple of days. Like I said before, this was something I started as a joke, and 201 million. That's really amazing to see. Also, tomorrow is my birthday, so I think I'll be too busy tomorrow to even be able to do anything. So I actually decided to drop this video today and get that out of the way. And it's amazing, man. My colleagues, my friends out there, and other musicians, not only in Nigeria and around the world, Ghana, South Africa, you can do this for your people too as well. I feel like if we come together, everybody does this, the country will definitely be a better place. Yeah, you know what I'm saying? I'm even thinking about doing something in December, like a fundraising event, to raise money and even put out more money out. You know what I'm saying? I'm sure if I can do 201 million, if we all come together, I'm sure we can do a billion, and it will go a long, long way. It makes sense. It won't take nothing from us. Put all our ego aside and put all the whatever industry wahala we have and see how we can help our people. Very important. Also, all my colleagues, all my friends out there, all my fellow musicians, imagine if we all come together and do this. It will be amazing. So I'm not sure when, but I would like this to be a yearly thing for my birthday, where we come together and donate money for the cause of good. Yeah, and this December I'm planning, I want to plan also a fundraiser. If I can, I'll find one date in December that I'm free. And then we can all come together and then raise money. Because it's amazing how I just raised 200 million naira off just in 2-3 days. Imagine if we all come together and do this. But yeah, I thank you guys for all the birthday wishes. I wanted to actually drop this video on my birthday, but I know a lot will be going on on that day. So I decided to do this a day before. I thank you guys. I love you guys. New music out now. I ain't dropped a song in a year. Champion Sound going crazy. The album is coming and we're going back on tour, and I love everybody. Thank you. Obi Say So. Baddest. Checking out.